Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce zai yi matuƙar wahala mazauna gidan gyaran hali su samu damar yin zaɓen shekarar 2023. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanya sabuwar doka ga masarautu a jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce har yanzu tana ci gaba da neman kasurgumin ɗan bindiga Ado Aleru. Masu gidajen biredi a Najeriya za su shiga yajin aiki tare da aikewa gwamnati wasu buƙatunsu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Laraba 21 ga watan Zulhajji shekara ta 1443 bayan zaifayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Yuli shekara ta 2022 miladiyya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta bayyana cewa a zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa mawuyaci ne mazauna gidan gyaran hali da ke faɗin Najeriya su jefa ƙuri'a a zaɓen. Shugaban hukumar ta INEC Muhammad Yakubu shine ya tabbatar da hakan a yayin ziyarar da hukumar da ke kula da gidajen gyaran hali a Najeriya ta kai masa a ofishinsa da ke birnin tarayya Abuja a jiya Talata. Shugaban hukumar ta INEC ya ce sai an cimma matsaya ɗaya sannan mazauna gidan yarin za su jefa ƙuri'a a zaɓen. Muhammad Yakubu ya ƙara da cewa watanni 7 kaɗai ya rage a fara gudanar da zaɓen, inda ya ce ya zama dole a sanya ido wajen samun hanyoyin da mazauna gidan yarin za su kaɗa ƙuri'a. Shugaban ya ce ba zaɓen shekarar 2023 mai zuwa ne shine zaɓen da Najeriya za ta daina ba, akwai sauran zaɓuka da za a yi a nan gaba. Farfesa Muhammad Yakubu ya ce ko da hakan ba ta yiwu ba gaba ɗaya a zaɓen bana na baiwa 'yan gidan yarin izinin yin zaɓen a shekarar 2023, za su ci gaba da yin duba akan hakan har zuwa shekarar zaɓe mai zuwa. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya bayar da izini ga dukkan masarautun faɗin jihar da su nemi amincewar gwamnatin jihar kafin su naɗa wani sarauta a jihar. Babban mai taimakawa gwamna a ɓangaren yaɗa labarai Zailani Baffa shine ya fitar da sanarwar umarnin da gwamnan ya bayar. Gwamnan ya bayyana cewa da sarakuna da hakimai manya da ƙanana na jihar sai sun nemi yarjewa daga gwamnatin jihar sannan za su naɗa wani rawani na sarauta. Matawalle ya ƙara cewa wannan doka da aka sanya an sanya ta ne domin sanya ido ga masu naɗin sarauta ba tare da yin tunani ba ko wani tunani ba wanda hakan ka iya zubarwa da masarautun jihar kima. Gwamna Matawalle ya ce dukkan wanda ya bijirewa wannan umarni da aka sanya za a ɗauki mataki a kansa. Rundunar Sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka wani kasurgumin ɗan bindiga da ya addabi mazauna yankin unguwar Kiduna a ƙaramar hukumar Chikun da ke jihar Kaduna. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida a jihar Samuel Aruwan shine ya bayyana hakan a jiya Talata. Jami'an na sojin sun hallaka shi ne a lokacin da suka yi musayar wuta da 'yan bindigan. Kwamishinan ya ƙara cewa da 'yan bindigan suka hallaka Kwamishinan ya ƙara cewa ɗan bindigan da aka hallaka ya daɗe yana addabar mazauna yankin. Samuel Aruwan ya ce bayan samun bayanan sirri da suka yi na 'yan bindigan da za su kai hari garin, hakan ya sanya suka aike da jami'an su gurin suka yi artabu. Aruwan ya ce yayin musayar wutar jami'an nasu sun samu nasarar ƙwato bindiga ƙirar AK-47 biyu, babura guda biyu da kuma wayoyin hannu. A cewar Samuel Aruwan ya bayyana cewa an samu.
A cewar Samuel Aruwan, ya bayyana cewa suna samun haɗin kai daga gwamnati da jami'an tsaro domin gudanar da aiki yadda ya kamata. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da cewa har yanzu tana ci gaba da neman shahararren ɗan bindigar nan wanda aka naɗa shi sarautar sarkin Fulani a jihar Zamfara, Ado Aleru. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa shine ya tabbatar da hakan a wani martani da ya ga game da sarautar da aka baiwa Ado Aleru a jihar ta Zamfara. Kakakin ya ce shahararren ɗan bindigan ya hallaka mazauna jihar Katsina fiye da 100. SP Gambo Isa ya ƙara da cewa ana zargin Ado Aleru ne da laifukan da suka hada da fashi da makami, garkuwa da mutane da kuma kashe su a cikin jihar. Kakakin ya ce fiye da mutane 100 da Ado Aleru ya hallaka mazauna ƙauyen Kadisau ne a ƙaramar hukumar Faskari a jihar. A shekarar 2021 da ta gabata ne dai rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina ta sanya kyautar Naira miliyan 5 ga dukkan wanda ya kawo mata Ado Aleru a raye ko a mace. Masarautar 'Yan Doto Daji da ke jihar ta Zamfara ta naɗa Ado Aleru sarautar ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata. A gobe Alhamis ne ƙungiyar masu gidajen biredi PBAN ta faɗin Najeriya ta bayyana cewa ta shirya tsaf domin fara yajin aiki na tsawon kwanaki 4 a faɗin Najeriya. Ƙungiyar za ta shiga yajin aikin ne sakamakon yawan hauhawar farashin kayan da suka haɗa. Ƙungiyar za ta shiga yajin aikin ne sakamakon yawan hauhawar farashin kayan da suke haɗa biredin, wanda hakan ke kawo musu cikas a cikin sana'ar. Shugaban ƙungiyar Emmanuel Onoruwa da mai magana da yawun ƙungiyar Babalola Zomax sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta daina cajin su kaso 15 cikin 100 na fulawar da ake kawowa a Najeriya. Shugabannin sun kuma buƙaci hukumar NAFDAC da ke tabbatar da sahihancin abinci da magunguna Da ta sassauta tarar Naira 154,000 da take sanyawa wasu gidajen biredi da ba su canza lasisin hukumar a kan lokaci ba. Ƙungiyar ta PBAN ta roƙi gwamnati da ta sahalewa mambobin ƙungiyar su amfana da rancen da Babban Bankin Najeriya yake baiwa masu ƙananan sana'o'i da matsakaita. Ƙungiyar ta ce halin da ake ciki a yanzu a Najeriya na tashin farashin kayayyaki na neman kawo musu naƙasu a cikin sana'ar. Ƙungiyar ta ce mafi yawancin masu sana'ar asara suke tafkawa a cikinta. Ƙungiyar ta ce za su shiga yajin aikin ne na tsawon kwanaki 4, inda idan kuma ba a yi komai a kai ba za su tsawaita yajin aikin. 'Yan bindigan da suka yi garkuwa da shugaban ƙungiyar CAN a Najeriya, Very Rabaran Jean Mark Chitnun, sun kashe shi a jihar Kaduna. Cocin Rabaran Emmanuel Ikechukwu Okolo a Kafanchan ita ce ta fitar da sanarwar hakan. Cocin ta bayyana cewa an samu zarafin gano gawar tashi ne a jiya Talata bayan da aka yi garkuwa da shi a cikin ƙaramar hukumar Jama'a da ke jihar Kaduna. A lokacin da 'yan bindigan suka yi garkuwa da shi, sun yi garkuwa da shi ne da wani limamin Kiristoci mai suna Labaran Donatus Kilifos. Bayan da aka yi garkuwa da Rabaran Donatus, ya samu damar kuɓuta daga hannun 'yan bindigan. Masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen labaran na yau Laraba. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sojan sada da ku Amina Tare Muhammad ɗan abokin aiki Ahmad Murtala Ibrahim ne, Khadija Amina ke cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.